'Yan uwa, wannan shine bidiyon mu na uku akan GG Agency. Dama da farko na yi muku bayani akan GG Agency ɗin, sannan na yi muku bidiyon yadda ake rijista. So a wannan bidiyon zan muku bayanin yadda za ku yi promoting na offers, wadda maybe wani dalilin ne ya saka kake ta shan wahala kana yin promoting sannan kuma baka samun ko sisi. So GG Agency yana da wani lissafi wanda idan har baka san shi ba za ka sha wahala sosai kamar yadda na muku bayani. So kada ku manta da yin subscribe da like da share na wannan bidiyon, domin muna iya bakin ƙoƙarinmu, muna barin uzururrukan mu ne muke yi muku bidiyon nan domin kuma ku ƙaru. So kaga ya kamata kuma ku dinga bamu gudunmawa, ko da like muke gani da yawa, mun san cewa ana bibiyan mu sosai, sannan kuma za mu ji jin daɗin yi muku waɗansu videos. To kamar yadda kuke gani, bayan ka buɗe GG Agency account naka kamar yadda kuke gani na buɗe. So akwai abin da ya kamata ku sani. So za ku je ku yi promoting ɗin offer, ku zo ku ga ba ku samu ko sisi ba. Akwai wani lissafi da ake yi kafin a yi kamar yadda kuke gani. Wannan gurin da za ku gani, wannan public ɗin nan has limit, to limit ɗinta ya ƙare. Ko da ka yi promoting kaya a banza ba za ka samu ko sisi ba. So amma GG Agency yana da wani abu. So wannan mai has limit ɗin, wani lokaci idan ta dawo aiki tana hakan ma, idan ka yi promoting za ka iya samu. Eh, wannan tabbas ne saboda mu kanmu mun gwaggwada mun gani. So ita kawai shi haka yake ne. Wani lokaci idan offer ta ƙare za ka je ka yi promoting ba ka samu ko sisi ba. To amma dai duk da haka, duk wanda ka gani da wannan has limit ɗin, gaskiya ka kai promoting ɗinta domin za ta sanya maka da gwiwa ne, domin ba za ka samu ba ne saboda babu garantin samu. Amma duk wanda ka ganta da star ɗin nan 4 point wani abu ko 5 ko zuwa 3 point wani abu, to gaskiya idan ka yi promoting ɗinta za ka iya samu. So kamar yadda kuke gani, za mu janyo, za mu iya samun wadda take da public a yanzu haka. So kamar yadda kuke gani, ga wannan wani guri nan da aka rubuta public unlimited, to wannan za ka iya promoting ɗinta. Amma da haka before ka yi promoting, ga wani guri aka rubuta filter, sai ka danna shi kamar haka. So bayan ya buɗe maka sai ka janyo ƙasa, ga wani guri aka rubuta WiFi allowed. To yanzu kamar yadda kuke gani, ina amfani da WiFi ne na kamfanin Airtel. So yanzu da a ce ba kowa ne yake da WiFi ba, musamman ma yanda yake da ɗan tsada. So idan mutum ba shi da shi, ko da ka tura mai wannan offer, idan ka bar WiFi ɗin nan a buɗe yayi, ba za ka samu ko sisi ba. To don haka dole ka rufe shi. Kawai kana so muyi amfani da data wanda ya buɗe data ta layin MTN, tunda promoting ɗin idan offer ta MTN ce, to yayi amfani da wannan abun. Kamar yadda kuke gani na rufe WiFi, kamar yadda kuke gani za ku ga a filter mu gashi nan muna da one, ma'ana mun yi abu ɗaya kenan. So za mu je mu ɗauko wannan offer ɗin. So yanzu ko da na yi ba za ta yi ba saboda layi na wanda nake da shi wanda yake cikin WiFi na na Airtel ne. So bara na janyo, amma offer MTN ba ta taɓa yiwuwa da layin Airtel ba, dole sai mai MTN ya buɗe data ya yi sannan za ta hau kamar yadda kuke gani. Amma dai idan ka san wayannan bayanin, so kun san da yake yi. Bara na nemo ta ita waccan offer ɗin idan har ba ta yi wani gurin ba, saboda ita dama haka take. Bara dai na ɗan refresh muga. Okay. Saboda idan ka ɗauki offer ka bar WiFi can a buɗe, mutum ko da ya yi ba za ka samu ko sisi ba, saboda suna so hemi wanda datan shi take a buɗe kuma da layin Airtel, kuma musamman masu WiFi a buɗe, kai kuma ka sa da ka bar WiFi ɗin can. Amma ka rufe shi, in mutum datan shi a buɗe take a layin da suke so a offer nan, to da zarar mutum ya yi insha Allahu za ka samu. So kamar yadda kuke gani, yanzu dai mun rasa offer wadda take public saboda na riga na cire WiFi ɗin can. So amma dai za a iya samun wadda take a wani lokaci. In dai ka shigo sai yake GG Agency ɗin ne, wani lokacin sabgarsa sai a hankali. Kamar yadda kuke gani, has limit, duk wacce take a limit ɗin nan gaskiya bata cika ba ne saboda an riga da an yi limiting ɗinta. To amma za ka iya ɗaukar ta wata ƙasa, wannan ta Najeriya ce. To duk ƙasar da ka ga za ka iya promoting domin samo mutanen su wanda za mu koyar da yadda ake, za ka iya zuwa ka ɗauko kafa wannan gurin da aka rubuta country, sai ka rubuta sunan ƙasar da za ka iya promoting na offer ta. Kamar yadda kuke gani zan iya rubuta, ana yin ta Ghana sosai sosai. Idan kana da lambobin su za ku ga yawancinta tana zuwa $3.20 kamar yadda kuke gani. To wannan ofofin na 'yan Ghana ne wadda idan har dai ka ɗauke ta yanzu, misali wannan mai 5.0 ɗin nan, bara mu gani. Kun ganta nan na Ghana na akan fi samun sa a public. Za ku iya kuna promoting ɗinsu ta hanyar wani application da za mu kawo muku da kuma Facebook page. To daga nan sai ka danna view details ɗin nan kamar haka. So okay, sai mu jira shi ya buɗe. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce offer kuma ta layin MTN ce. Sannan kuma da zarar ka tura mutum wannan I accept ɗin zai karɓa da sauransu dai. Za su yi muku duka bayani kamar yadda kuke gani. So wannan ita ce wadda za ka ɗauka, za ku ga tana bata daɗe ba a daɗe da sata a online ba, kwanan ta 37 a online. So za ku iya kuma 24/7 take aiki public sannan unlimited. Shi yasa gaskiya aka fi yin ta Ghana, maganar gaskiya kenan. Sannan kuma two click ake yi, bayan an yi accepting ɗin akwai abin da za a sake dannawa. In dai ɗan Ghana yayi wannan abun, take kuɗin ka zai hau tunda a public take. Wannan gun da aka rubuta get link sai ka danna shi kamar haka.
So daga nan sai ka jira shi ya gama loading. So bayan ya gama, kamar yadda kuke gani, wannan shine link ɗin da za ku kwafa. Idan ka daddanna za ka ga yayi maka copy. So ka gani, kamar yadda kuke gani, yayi copying saboda na danna da yawa. Daga nan kai kuma sai ka zo sai ka danna gurin da aka rubuta finish. Bara wannan abun copy ɗin ya gudu. Ga wani guri nan da aka danna aka rubuta finish a ɗan bayan nan, za ku na ganin shi, sai ka danna shi kamar haka. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ƙasan nan finish, sai ka danna shi kamar haka. So kamar yadda kuke gani, wannan shine yanzu mun kwafa, lafiya lau yayi. Yanzu wannan link ɗin shi zaka je ka yi promoting, ka samu 'yan Ghana su yi, ka tabbatar da ana yi. Saboda kada ka zo ka ga kamar wai ko cutan ka suke yi da sauransu. No, ba haka ba ne gaskiya. Zaka iya zuwa ka duba ka gani me yake tafiya. Duk abin da kai wannan statistics ɗinka za ka zo ka gani. A nan za ka ke ganin ana yin ma abin da ka bayar ne ko ba a yi. Kada ka zo kana jin haushin kamar suna cutan ka ne da sauransu, kuma ba haka ba ne gaskiya. Idan har ana yin clicking, ana yin duk abun nan da ka bayar, to idan ka zo ka shigo nan gun za ka ga me yake tafiya gaskiya. Za su dinga nuna maka an danna ma ko ba a danna ma, duk wani abu da aka yi akan wannan link ɗin da ka bayar za ka na gani. Nan za ka na zuwa kana duba, kar ka je ka ga kana yin promoting ɗin offer kamar an daddanna an yi waye kana ta tunani. To nan za ka na shigowa, za su ke jera maka komai a nan gurin kamar yadda kuke gani. To a bidiyon mu na gaba za mu kawo yadda za ku yi promoting zuwa Facebook ko wasu application da wasu site da za ku dinga amfani da su wajen samun mutane.